Adam A. Zango, wanda aka fi sani da Usha Koko Gwaska, jarumin arewacin Najeriya ne, kuma shi ya kasance jarumi wato actor, producer wato mai shiryawa, scriptwriter wato mai rubuta labari, dancer kuma ɗan rawa, director wato mai bada umarni, kuma singer wato mawaƙi, wanda ya kira kansa da Bahaushen da ya fi kowane Bahaushe suna a faɗin duniya.
Ka sarki ma afuwa na yau ma.
An haifi jarumi Adamu Abdullahi Zango a ranar 1 ga watan Agusta a shekara ta 1985 a Zangon Kataf da ke Kaduna, Najeriya. Ya yi karatun primary school ɗinsa gami da karatun secondary ɗinsa baki ɗaya a garin Kaduna a Zango Local Government. Ya kammala primary ɗinsa, ko kuma ce ya fara a shekara ta 1989, yayin da ya kammala a shekara ta 1995. Secondary school ɗinsa kuma ya fara a shekara ta 1996, yayin da ya gama a shekara ta 2001. Ya fara sha'awar harkar fina-finai ne tun yana makarantar secondary school ɗinsa, a lokacin yana wakiltar makarantarsu a jihar Plateau a wata makaranta mai suna Laranto. Ya samu kansa a wannan masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood ne a shekara ta 2001 a matsayin makiɗi. Wannan ce ta ba shi damar zama jarumi, wato ya fara gwada sa'arsa, kuma cikin ikon Allah ya samu shiga cikin fina-finai bila adadin masu yawa wanda suka kai guda 100. Kuma hakan ce ta ba shi damar samun damar lashe kyautar award na African Movie Award wanda aka bashi a can London da ke UK.
Raina kai ne fa zaɓina.
Kuma idan ba ku manta ba, a shekara ta 2007 ne dai Censorship Board ta ɗaure Adam A. Zango a gidan yari a bisa sakin wani album ɗin waƙarsa mai suna Bahaushiya a ƙarƙashin shugaban censorship na wancan lokaci, Abubakar Rabo. Don haka ku gyara zama, ga yawan fina-finan da Adam A. Zango ya fito a cikinsu ko kuma da shekarunsu baki ɗaya yadda muka yi ƙoƙarin zaƙulo muku su, ga sunan kamar haka.